Ana zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da dawo da ba da tallafi ga dillalan man fetur a Najeriya ba tare da an sani ba. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayya ta kashe fiye da naira biliyan 160 a watan Agusta da ya wuce don tsayar da farashin litar man fetur akan naira 620. Gwamnatin ta yi hakan ne duk da tashin da farashin ɗanyen mai ya yi a kasuwar duniya da kuma faɗuwar da darajar naira ke ƙara yi. Masana dai na zargin cewa gwamnati na biyan tallafin ne a ɓoye ganin matsin da al'umma ke ciki. Tsayawar da farashin man ya yi a wuri guda a daidai lokacin da farashin ɗanyen mai ke tashi a duniya ya samu wasu masana tattalin arziki suna ƙaulani game da gaskiyar janye tallafin mai da gwamnati ta yi, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar a watan Mayun da ya wuce, inda gwamnati ta ce daga lokacin an bari kasuwa ta yi halinta. Wani abu da ya ƙara wa zargin wato wuta cewa gwamnati ta sake mayar da wato tallafin shine wasu rahotanni da ke bayyana alƙaluman kuɗaɗen da gwamnati ta kashe a tsakanin nan don takawa farashin man na fetur birki. A hirarsa da BBC, Dr. Ahmad Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur a Jami'ar Nile da ke Abuja, ya ce biri ya yi kama da mutum dangane da zargin komawa ruwa da gwamnatin ta yi. Masanin ya ce idan aka duba za a ga cewa duk wasu shika-shikai da za su sa a samu tashin farashi a gidajen mai a Najeriya sun tabbata, amma kuma farashin bai ƙaru ba. Ya ce ɗanyen man a kasuwar duniya ya kai dala 90 a kan duk ganga, saboda haka dole kuɗin da Najeriya ke sayo mai da shi ya ƙaru, kuma kuɗin shigowa da shi ma zai ƙaru. Bayan haka kuma kullum darajar naira akan dala faɗuwa take. To idan aka duba waɗannan duka za a ga cewa komai da dala ake yi, saboda haka dole ne farashin man a gidajen mai ya tashi. To amma rashin tashin ya sa a fahimci cewa lalle gwamnati ce ta dawo da tallafin, in ji shi. Masani Dr. Ahmad Adamu ya shaida wa BBC cewa bai yi mamakin waiwayen da gwamnatin ta yi na koma bayar da tallafin ba. Ya ce gwamnatin tarayya ta ci da zuci ne a baya ta janye tallafin man fetur ɗin ba tare da cika wasu shika-shikai ba da za su hana wannan kwan-gaba bayan, musamman ɗaukar matakan da za su rage buƙatar dala da faɗuwar darajar naira. A ƙarshen watan Yunin da ya wuce ne 'yan Najeriya da dama suka faɗa cikin fargabar ƙarin farashin man fetur ganin tallafin da gwamnati ke bayarwa ya kawo ƙarshe. A lokacin ne aka fara raɗe-raɗin cewa farashin litar man fetur daga naira 600 da ɗoriya zai yi mummunan tashi zuwa fiye da duk yadda ake tsammani. Wannan ya jefa 'yan ƙasar cikin fargaba ta tsadar rayuwa, ganin yadda tun ma kafin a cire tallafin yawanci suna cikin mawuyacin hali na tsadar rayuwa. To ina ga kuma ga idan an cire tallafin gabaki ɗaya. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da wani sabon labarin da dumi a tashar mu ta ARA Digital.